To kaji, al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya sai dai alhamdulillah, domin kuwa yanzu haka asirin waɗansu 'yan ta'adda ya fara tonuwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Al'amarin ta'addanci dai za mu iya cewa ya kawo ƙarshe, duba da yanayin yanda yanzu haka aka bazama wajen ganin cewa an hau farautar 'yan ta'adda, musamman a cikin jihar Katsina. To amma dai masu sauraron mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika gwamnatin ƙasar Najeriya yanzu haka ta ƙara dage damtse wajen ganin cewa ta kama dukkanin waɗansu 'yan ta'adda ko waɗanda ake zargi da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Musamman ɓangaren yanayin yadda al'amuran suke ƙara ta'azzara a dangane da al'amarin da ya shafi gwamnatin ƙasar Najeriya, wanda yanzu haka aka nemi waɗansu makamai masu tarin yawa wanda aka rasa daga hannun jami'an 'yan sandan Najeriya da kuma sojojin ƙasar Najeriya. Wanda a yanzu haka dai an ƙara kama wani shahararren ɗan ta'adda wanda shine wanda yake goyon bayan 'yan ta'adda tare da karɓo belin 'yan ta'adda, wanda ya fara lissafo sunayen 'yan ta'addan da ya taimaka, tare da bayyana su a matsayin 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya a kuma cikin jihar Katsina. Hakika wannan ɗan ta'adda da aka kama ya tabbatar da cewa ba shi kaɗai ne wanda yake taimakon 'yan ta'adda ba. Ya ce akwai mutane da dama a cikin ƙasar ta Najeriya waɗanda suke goya wa 'yan ta'adda baya tare da taimakon su akan cimma ƙudurinsu na ci gaba da ta'addancin a cikin ƙasar Najeriya. Kamar dai yadda ya bayyana cewa ya daɗe yana karɓar 'yan ta'addan da ake kamawa ana hukunta su. Musamman kuwa idan dai suka je wajen 'yan sanda, yakan zuwa ya karɓo belinsu a matsayin cewa su ba masu laifi ba ne, ganin cewa shi kuma mai girma ne a cikin al'umma, sannan kuma ana ganin darajarsa da kimarsa. Wannan yasa ake bashi su kansu belin waɗanda yake zuwa karɓowar. Wanda ya bayyana cewa a cikin 'yan ta'addan da ya karɓo akwai shi kansa shahararren ɗan ta'adda mai suna Bello Badau. Ya ce kuma akwai wani Arɗa Murtala, sannan kuma akwai Tanimu da Ɗanlado. Waɗannan dai 'yan ta'adda ne, ba ma su kaɗai ba, waɗanda akwai sauran 'yan ta'adda waɗanda ya ce shi ne wanda yake zama kanwa uwar gamin shigewa gaba daga lokacin da aka kama wani ɗan ta'adda a cikin jihar ta Katsina, wajen ganin cewa ya je ya karɓi belinsa a wajen hukumar 'yan sanda ko kuma dai waɗanda suka kama shi, ya danganta da wanne yanayin kaki ne ya kama shi. Sai dai ana ganin cewa fa 'yan sandan duk da suke kama 'yan ta'addan kuma suna ba da su beli, to lallai babu shakka su ma akwai laifinsu a nasu ɓangaren. Wanda kuwa ya tabbatar da cewa idan dai har ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, babu wani ɗan sanda da zai ce bai san wannan ɗan ta'adda ba ne. Sai dai idan kawai ya ɓoye laifin nasa ba don komai ba sai don a bashi waɗansu 'yan kuɗaɗe da aka zo karɓa na beli, domin kuma a ƙara mai da cin hanci wajen ganin cewa ya ja bakinsa ya shiru. Kamar yadda ya kasance, ko an ƙi ko an so, dole dai gaskiya a faɗe ta a wannan lokaci. Kamar yadda ya kasance a cikin su kansu dukkanin waɗansu kaki akwai masu laifi, sannan kuma a cikin al'umma akwai masu laifi. To fa lallai babu shakka ya zama wajibi mutane su gane a cikin jami'an gwamnati ma akwai masu laifi, a cikin jami'an sojoji ma akwai masu laifi. Bi ma'ana dai, ba zai yiwu a ce dukkanin shugabannin ƙasa Najeriya dukansu masu tsarki ne, ba su da hannu akan irin al'amuran da ake aikatawa na ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya ba, ba kuma zai yiwu a ce su dukansu masu laifin ba ne. Lallai babu shakka dole za a samu waɗanda suke taimakon ta'addanci, sannan kuma za a samu jami'an tsaron da su ne waɗanda suka ƙara zama kanwa uwar gamin asasa ta'addanci a ɓangaren yankunan da suke wakilta. Lalle babu shakka a yanzu dai a cikin jihar ta Katsina, shi kansa wannan shahararren makarɓin belin 'yan ta'addan ya bayyana cewa ya sha karɓar 'yan ta'adda beli, wanda kuma ya san da cewa ɓarayi ne, wanda ya ayyano su kuma ya zano sunayensu, wanda ya tabbatar da cewa a ciki kuwa akwai manya-manyan mutane ma, wanda ya ce shi nan babban mutum ne wanda ake ganin darajarsa da kimarsa, don haka yake shigewa gaba wajen ganin cewa ya je wajen 'yan sanda da nuna cewar ya zo karɓar belin su, kuma nan take yake samun belin nasu ya kuma ba da abin da zai bayar. Sai dai hakan fa babban kuskure ne ga ita kanta hukumar 'yan sandan da take wakiltar wa'annan yankuna da aka fi fama da ta'addanci, musamman kuwa jihar Katsina da kuma jihar Sokoto da kuma jihar Maiduguri da Neja, wanda wa'annan wajaje ne inda ake fama da al'amarin ta'addanci. Sai dai kuma ana ganin cewa wajajen da kuma aka fi fama da al'amarin gurɓatar waɗansu daga cikin jami'an a tsaron wajajen, wanda an ce daga lokacin da ta'addanci ya cimma wani gari, to fa lallai za ka samu gurɓatattu su ma sun yi yawa a wannan yanki, daga ɓangaren jami'an tsaro da kuma ɓangaren al'ummar gari waɗanda suke ba wa 'yan ta'addan dama da kuma sa'a da kuma nuna musu cewar ga ta hanyar da za su bi su saci ne, ko kuma a kai masu rahotanni akan wani cewar yana da kuɗi ko kuma yana da wani abu wanda ya kasance na kadara wanda zai iya fansar kansa idan aka kama shi.
Babu shakka su kansu jami'an sojojin Najeriya da kuma 'yan sandan Najeriya, waɗansu daga cikin al'umma dama tuni sun daɗe suna zargin su akan abin da ya shafi al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya. Duba da ganin cewa 'yan ta'addan ƙasar Najeriya gabaki ɗayansu an san a ina suke, sannan kuma an san su waye, amma sai dai har gobe suna ci gaba da asasa ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba a ɓangaren 'yan ta'addan suke ci gaba da yi, sannan kuma ba tare da nufin tsoron su kansu jami'an sojojin ƙasar Najeriya ba, ba kuma su nuna tsoron jami'an 'yan sandan ƙasa Najeriya ba da kuma DSS na ƙasa Najeriya da dukkanin waɗansu waɗanda suke da doka a hannunsu irin 'yan banga, musamman mako 'yan banga waɗanda yanzu ne waɗanda aka ba wa babbar dama ta fara yaƙi da 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda ana ganin cewa 'yan banga suna ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ake ganin cewa a 'yan banga su ne waɗanda suka tunzura su kansu 'yan ta'addan tun fari suka fara ta'addanci, amma fa a majiya mara ƙarfi, wanda kuma waɗansu suke ganin cewa 'yan banga su ne waɗanda suke kawo ƙarshen ta'addanci. Sai dai a wannan lokaci fa babu wata mafita da za a nuna cewar ga wasu wata hukuma ko kuma waɗansu waɗanda ba sa taimakon ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, idan dai har ba bincike ne ya kai mu wajen ba. Sannan kuma babu wani dalili da za a tabbatar da cewa ga waɗansu jami'ai su ne waɗanda suka fi taimakon 'yan ta'adda. Amma a daidai wannan lokaci na ɓatan makaman ƙasa Najeriya da aka yi, aka nema aka rasa, suka batan dabo a cikin ƙasar ta Najeriya, ya tabbatar da cewa lallai akwai sa hannun waɗansu daga cikin shugabannin Najeriya da kuma 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda har gobe magana ake akan waɗannan makaman. An so a ga cewar an kashe wannan magana saboda abu ne wanda ya kama da jami'an tsaro na ƙasar Najeriya, sai dai kuma al'amarin ba mai sauƙi ba ne tunda lamarin har ya shiga kunnen talakawa, musamman ma kuwa talakawa waɗanda suke ta'ammali da social media, wanda yanzu haka kusan kowanne matashi kuma kowanne yaro za ga a gidansu, ko da a ce bai samu abinci ya ci ya ƙoshi ba, za ga ya sa data a wayarsa ba don komai ba sai don ya ji abin da ƙasarsa take ciki. Sannan idan abin addu'a ne ya yi addu'a, idan abin Allah wade ne ya yi Allah wade, idan abin yaɗawa ne ya daɗe yaɗawa, domin kuwa abu ne wanda ya kasance a yanzu haka kowane ɗan ƙasa yana da kishin yadda za a yi ƙasarsa ta zauna lafiya, ko ba don kansa ba, ko da don 'yan uwansa ne da kuma al'ummar musulmi da kuma ma waɗanda ma ba musulmin ba, kiristan, waɗanda suke fama da wahala a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma kuwa ɓangaren taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda sauran malamai a yanzu irin su Malam Murtala Asada Sokoto yadda suke ragargaza 'yan ta'adda babu dare babu rana, irin su Malam Bello Yabo, waɗanda ba sa tsoron gwamnatin ƙasar Najeriya suke fitowa su faɗi gaskiya a duk lokacin da yanayin hakan ya taso. Idan kuma lokacin ta'addanci ya taso, sukan fitowa su faɗi waɗanda suke zargi akan ta'addancin. Lalle babu shakka wannan lamari na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya da kuma kama 'yan ta'addan da ake a yanzu haka, za mu iya cewa zai kawo ƙarshen ta'addanci nan ba da wani lokaci ba. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da babban wanda yake taimakon 'yan ta'adda da aka kama, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya yi ya kuma amsa da bakinsa, da kuma irin almundahanar da ake a cikin ƙasa Najeriya dangane da taimakon 'yan ta'adda da ake zargin cewa waɗansu daga cikin jami'an tsaro suna yi, bayan dalilai da hujjoji da suka bayyana ƙararra na ɓatar makaman a ƙasa Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin mu ma mu ci gaba da bibiyan muku al'amarin abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Masu mu ne da kullum, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da bibiyan muku labaran. Ku ci gaba da yi mana sharing, sannan kuma ku yi mana subscribing, ku yi mana comment, ku mana liking. Mun gode.